Bugun zuciya, babi na 9. Washegari ta kama Alhamis, don haka yau babu makaranta. Ma'u na ɗaki tana ninke kaya ta ji kiran Mama. Bayan ta je Mama ta yi ta mata faɗa a kan ƙin zuwa gaida Jamal da ta yi. Haba Asma'u, wani irin zuciya gare ki? A ce mutum a gidanku ya yi haɗari ki kasa zuwa ki gaida shi? Haba Asma'u, ke baki jin daɗi, ke baki ji daɗi ba ma da ya nuna ya damu da lamarinki? Nan da nan ta fara matso hawaye tare da faɗin, Mama, haka nan fa ya zane ni saboda tsabar cin zali, wallahi na tsane shi, kuma idan Allah ya yarda ba zai gama da duniya lahira ba. Ah ah ah, babban magana, Asma'u kanki ɗaya kuwa? To idan ke ce uwarsa sai ki hana shi gamawa da duniyar lafiya. Wucewa Mama ta yi ta bar ta a gurin, zama ta yi ta kuka domin ita har ga Allah ba ta ƙaunar ganin Jamal, ba ta taɓa jin ta tsani wani ba kamar yadda ta tsane shi. Har yamma Mama ba ta sake mata magana ba kuma bata ba ta amsa ba. Ganin haka ya sa ta miƙe ta nufi ɗakin da Jamal yake ta yi sallama. Da ƙyar ya amsa. Bayan ta shiga ta ɗan rage tsawonta sannan ta ce, "Sannu, ya jikin?" Banza ya yi da ita har ta gaji da durƙusawar ta fara ƙoƙarin miƙewa. Haka ake gaisuwa sannan sai yau kika san bani da lafiya? Shiru ta yi tare da turo baki shiru-shiru, zuwa can ta waiga ta ga yana bacci. Zabura ta yi ta miƙe har ta taɓa ƙofa ya sake cewa, "Idan kika fita ranki zai ɓaci, tambaya na yi kuma ina son ki bani amsa." Shiru ta yi ta ƙi magana, shi kuwa ya dage dole ta yi magana. A haka Usman ya shigo ya same su. Murmushi Usman ya yi sannan ya ce, "Ko na koma ne?" Hararen shi ya yi sannan ya ce, "Shigo mana." Bayan Usman ya zauna Jamal ya kalle shi ya ce, "Wai yarinyar nan ajinta nawa?" Usman ne ya waigo ya ce, "Ke ajinki nawa?" 5 ta faɗa ba tare da ta kalle su ba. "Sauranki shekara ɗaya kenan?" "I," ta faɗa tana share guntun hawaye. Ganin yadda take nuna alamun gajiya ya sa Jamal ya ce ta tashi ta tafi, wawiya da ke kawai. Tana fita Jamal ya bi bayanta da kallo sannan ya juyo ya ce wa Usman, "Usman, wannan yarinyar yaushe za ku mata aure?" Shiru Usman ya yi yana nazari, zuwa can ya haɗa fuska sannan ya ce, "Mun yi magana da Abba kwanaki, ya ce da ta yi sauka zai mata aure, kaga kenan ba zai wuce nan da shekara ɗaya ba." "Kuna nufin ba za ta ƙarasa karatunta ba na boko?" "Eh, gaskiya ba za ta ƙarasa ba, sai dai idan a ɗakinta idan mijinta yana so, saboda wannan dalilin da na gaya maka." Shiru Jamal ya yi, zuwa can ya ce, "Amma da duk kun bari ta ƙarasa saboda yanzu zamani ya canza, kuma ba kowane namiji ba ne zai yarda matar shi ta tafi makaranta. Kaga kamar ni bana da ra'ayin mace tana gidana kuma tana zuwa makaranta saboda na sani ina da kishi sosai." Girgiza kai Usman ya yi sannan ya ce, "Ina ai ko ni bana goyon bayan Asma'u ta je jami'a idan mijin da za ta aura bai amince ba, shikenan wadda ta samu Allah ya amfana." Shiru Jamal ya yi tare da rufe ido, ganin haka Usman ya kwanta gefe. Sun kwashe kusan minti 30 a haka, Jamal ne ya kira Usman ba tare da ya buɗe ido ba. Waiga Usman ya yi ya kalle shi sannan ya ce, "Yaya aka yi? Daman tambayan ka zan yi, kun mata miji ne?" Wani haushi ne ya kama Usman, nan da nan ya haɗa rai sannan ya ce, "I, amma an mata. Wani abu ne?" "A'a, tambaya ce kawai," Jamal ya faɗa yana ƙoƙarin tashi. Akwatin shi ya ɗauko ya fara haɗa kayan shi yana zubawa kayan yana faɗin, "Gida za ni gobe." "Gobe? Ka bari mana sai ka ƙara warwarewa." "A'a, ni gida za ni, me zan zauna na yi? Da can me kake yi?" Cikin faɗa ya ce, "Dalla gafara malam, kar ka dame ni. Ubana ne kai da zaka tare ni da tambaya?" Mamaki ne ya kama Usman, cikin shi cike da dariya ya ce, "Allah ya baka haƙuri." Jamal bai ce komai ba, ya ci gaba da haɗa kayan shi. Washe gari Jamal ya yi wa su Mama sallama, Abba ya so ya ƙara kwana 2 amma Jamal ya dage. Tare da Usman suka fito, har sun shiga mota Usman na ƙoƙarin tayarwa Jamal ya ce, "Usman, ɗan tsaya." Tsayawa Usman ya yi yana kallon Jamal. Basarwa Jamal ɗin ya yi sannan ya ce, "Ko kuma mu je kawai." Usman bai ce komai ba ya tada motar har ya fara tafiya Jamal ya yi tsaki.
Sannan ya ce, "Wai Husna ba ta nan ne?" Sai Usman ya gane wa yake nufi, amma sai ya ce, "Wace ce Husna kuma?" Cikin dakewa ya ce, "Asma'u nake nufi." "Ok, ka san da yake babu mai kiranta da Husna, sai na ji abin ya min wani bambara kwai." Yana maganar ne yana kara waya a kunne. Zuwa can ya ce, "Mama, don Allah turo mana Asma'u." Usman na sauke waya ya juyo ya kalli Jamal, sai wani ɗaurewa yake yana wani basarwa. Dariya ce ta so kama Usman, amma sai ya cije ya ce, "Ga Husnar nan zuwa." "Ok, to daman ina so ne na ɗan ja kunnenta." Daidai lokacin Asma'u ta fito, don haka Usman ya buɗe motar yana ƙoƙarin fita ya ce, "I, hakan yana da kyau." Gefe ya koma ya zauna yana mamakin halin Jamal. Ita kuwa Asma'u fuskar nan murtuƙe ta tsaya a gefen da Jamal ke ciki, sannan ta turo baki ta ce, "Gani." Ɗaura fuska ya yi murtuk kamar bai taɓa dariya ba, sannan ya ce, "Ni sa'an wasan ki ne za ki tsaya daga nesa kina ce min wani gaki?" Ɓata rai ta yi kamar za ta yi kuka, sannan ta matsa kusa da windo motar ta ci gaba da turo baki. Fuskar shi a ɗaure ya ce, "Na yi ciwo har na warke baki zo kika duba ni ba. Yanzu gashi zan tafi baki zo mun yi sallama ba ko?" Rasa inda maganar ta nufa ta yi, don haka ta mai shiru tana wasa da hannunta. A jikinta ta ji kallonta yake, cikin sauri ta ɗago ta kalle shi. Sauri ya ɗauke idon shi sannan ya ce, "Husna, ba za ki min magana ba?" Bata ce ƙala ba. Ganin lokaci na tafiya ya sa Jamal ya ce, "Shikenan, ni zan tafi gida, ki kula da kanki kuma ki rage son wasa, kin ji ko?" Kai kawai ta ɗaga mai, hannu ya sa aljihu gaban rigar shi ya ciro kuɗi ya ƙirga 20K ya miƙa mata. Hannu biyu ta sa ta karɓa don ta ƙosa ta bar wajen. Juyawa ta yi da nufin tafiya ta ji ya ce, "Husna, na cewa momi na kina gaishe ta?" Kai ta sake ɗagawa sannan ta juya da sauri don ta ƙosa ta daina jin muryar shi. Usman na ganin wucewar Asma'u ya tashi ya koma. A guje ya tashi motar ya bar gidan. Asma'u ko tana shiga gida ta miƙa wa mama kuɗin ta ce, "Gashi nan ya ce a kawo miki." Tun kafin ta rufe baki mama ta ce, "Ƙarya kike, ai ni ya bani nawa." Mama, "To ni ma na baki." "Ai bana son komai nashi wallahi, yadda na tsane shi haka na tsani duk wani abu da ya shafe shi." "Kai Asma'u, ni kam al'amarin ki yana bani tsoro. Kin fiye naci da mitan tsiya. Don Allah ki yi haƙuri ki bar maganar yanzu. Ɗauki kuɗinki ki wuce. Ina ce ɗazun kika tambaye ni 3K." "Mama, ki bani, amma ni wallahi ba zan yi amfani da kuɗin shi ba." Miƙewa mama ta yi tare da faɗin, "Allah ya shirye ki." Tun da Jamal ya tafi Ma'u ta saki jikinta. Kullum da wuri take zuwa makaranta, sai ta fara biyawa gidan su Dini sannan ta wuce makaranta. Kuma da an tashi break take komawa, sai kuma ta ji an buga ƙararrawa sannan ta koma makaranta. Shaƙuwa sosai suka yi da Dini, baya zuwa ko ina sai ya jira an tashe su makaranta. Zuwa wannan lokacin ƙawayenta Rahama da Zainab sun fahimci halin da suke ciki tsakaninta da Dini, don haka dukkansu tsoron mu'amala suke da ita. Duk da cewa ba su taɓa karanta tunda duk da cewa ba su taɓa taranta akan maganar ba, amma sun san soyayya suke yi. A haka har suka kwashi tsawon wata 8. Zuwa wannan lokacin Ma'u ta fahimci son Dini take yi, don haka shi ma Dini soyayyar Asma'u yake ji sosai a zuciyar shi. Sai dai babu fargaban komai a zuciyar shi, don gani yake ko za a zubar da jini sai ya auri Asma'u. Ita kuwa Asma'u a nata ɓangaren tana fargabar kai Dini a matsayin mijin da za ta aura, domin ta san mawuyacin abu ne Abba ya yarda da zaɓinta, don haka ta fara shiga damuwa. Abba ne zaune cikin mota akan hanyarsa ta zuwa gidan Dada. Kallon Asma'u yayi sosai ya ce, "Mama na, wai me ke damun ki kwana biyu?" Ƙarya ta shirya a hankali ta ce, "Babu komai Abba, kawai karatu nake don mun kusa fara jarabawa, ga kuma saukanmu na tahowa." Har cikin zuciyar shi ya ji daɗi, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Allah ya taimaka mama na, saura wata 2 ko?" "I Abba." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Kin ga da kin gama sai aure ko?" Zuciyarta ta ji ta buga, cikin sanyin jiki ta ce, "Mm Abba, ba yanzu ba. Kul mama na, kar mu yi haka da ke. Insha Allahu ba za ki ƙara wata 3 a gida ba, aure za ki yi mama na."
Me amfanin zaman? Nan da nan idon ta ya ciko da ruwa. Ba wai auren ba ne ba ta so, Dini ne ba ta shirya kai shi gida ba. Ba ta yi aune ba ta ji hawaye na zubo mata, hannu ta sa ta share. Abba ne ya juyo ya kalle ta sannan ya ce, "Mama na, kuka kike?" Shiru ta yi tare da ɗaura hannunta duka biyu a fuskarta. Kallonta Abba ya sake yi sannan ya ce, "Asma'u, ki kwantar da hankalinki, kar ki ga wai don har yanzu baki kawo kowa a matsayin wadda za ki aura ba zai sa na miki auren dole. Ba ni da niyyar na aurar da ke ga wanda ba ki so, don haka ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Sosai ta ji daɗin maganar Abba, a cikin zuciyarta ta ce, "Haka na nufin duk wanda nake so Abba zai amince da shi. Yanzu idan na kai mai Dini zai bar ni na aure shi." Da haka suka isa gidan Dada, har ta sauka ta shiga ciki. Abba sai kallonta yake yana murmushi tare da gode wa Allah da ya bashi yarinya kimtsatsiya. Jikinta babu ƙwari ta shiga gidan Dada, idonta har sun fara tasawa alamar ta yi kuka. A tsakar gida ta samu Dada tana shara, kai tsaye ta wuce ɗaki. Bayan ta Dada ta bi da kallo daidai lokacin da Abba ya shigo. Dada take faɗin, "Ita kuma wannan me ya same ta?" Abba ya ce, "Rabu da ita Dada, shirmammiya ce." Tabarma ya nufa ya zauna sannan suka shiga gaisawa da Dada. Sun ɗan taɓa hira har ya ba ta labarin yadda suka yi da Asma'u. Cikin dariya ta miƙe ta ce, "Ina zuwa, bari in ganta." Kan gado ta same ta ta kwanta ta kifa ciki. A hankali Dada ta saka hannunta ta ɗago ta sannan ta ce, "Ke kanki ɗaya kuwa?" Shiru ta yi, don haka Dada ta ce, "To shi kenan, tashi ki gaya min meye matsalar." Tashi ta yi da sauri ta zauna sannan ta ce, "Dada, idan na gaya miki za ki taimake ni?" "Me zai hana, takwara?" "Dada, idan na faɗa miki ba za ki faɗa wa Abba ba?" Nan da nan jikin Dada ya hau rawa. Ba komai ta tuna ba sai Firdausi. Maganar da Ma'u ta yi ya sa ta fara tunani ko ita ma ta kwaso abin magana ne, don haka ba ta san lokacin da ta ce, "Babu mai ji takwara, ina jin ki." Hawaye ne ya zubo mata, ta sa hannu ta share sannan ta ce, "Dada, don Allah ko abin da zan faɗa bai miki ba, ki taimake ni ki rufa min asiri." "Na ji, na ji Asma'u, menene kike ta maimaita zance ɗaya?" "Dada, ni fa Dini nake so." Tsaki Dada ta ja sannan ta ce, "To dan wannan kike ta ƙumbiya ƙumbiya, wane ne Dini?" "Dada, baki gane shi ba, Shamsu fa na layin makarantar mu." Zaro ido Dada ta yi tare da dafa ƙirji, a rikice ta ce, "Kar dai ki ce min wannan tambaɗaɗɗen yaron." Cikin sauri Asma'u ta duro da saka hannu duk biyun ta rufe bakin Dada. Dada ko banda rawa babu abin da jikinta yake, salati take ƙoƙarin yi amma saboda rawan jiki faɗi take, "Ƙalu la haula, ƙalu la haula, inna lillahi, la ilaha illallahu." Asma'u ƙara ruɗewa ta yi, ta manta da tsoron Dada shi tsoron Dada ta manta da tsoron Dada shi yasa har ta faɗa mata. Tsugunnawa ta yi ta riƙe hannun Dada ta ce, "Dada, don Allah ki shiru haka ya isa." Ina, rawa kawai jikin Dada yake gab gab, idonta na kikkiftawa. Cikin tsanancin kuka ta ce, "Dada, yau dan na gaya miki damuwata shine kika rikice? Dada, idan ban gaya miki ba wa zan gaya wa? Ke fa kika ce duk abin da ya dame ni na dinga faɗa miki." "To Dada, ai ba daidai kike ba, ki bari kar ki zo ki yi saɓo." Kallonta Dada ta yi sannan ta saki salatin ta fara faɗin "Subhanakallah." Ƙara danne bakin Dada Asma'u ta yi cikin ruɗi ta ce, "Dada, don Allah ki yi haƙuri kar Abba ya ji." Ina, Dada bata san tana yi ba, ci gaba ta yi da addu'a ai ba tare da ta san me take faɗa ba. Ita ma Asma'u ruɗewa ta yi tare da girgiza Dada, da ƙyar ta samu Dada ta dawo cikin hayyacinta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.